To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An rufe makarantu a faɗin Uganda don shawo kan annobar Ebola mafi girma a tarihin ƙasar. Sai kuma matsalar teɓa a Afirka. Muna tafe da rahoto kan matan da ke shan magungunan sa ƙiba masu haɗari don neman burge wasu. Yau an rufe dukan makarantu a faɗin Uganda mako 2 kamun lokacin da aka tsara, yayin da gwamnati ke ci gaba da yaƙar mummunar annobar Ebola. Ita ce mafi girma a tarihin Ugandar. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan yara 23 sun kamu da Ebola a birnin Kampala. Cutar ta zama ajalin takwas ɗinsu. Kawo yanzu mutum 141 aka tabbatar sun kamu da Ebola kuma 55 sun rasu. Ga Fauziya Kabir Tukur da fasarar rahoton Patience Atuher daga Kampala.
Tun a ranar Larabar makon nan ne iyaye suka fara ɗaukar 'ya'yansu a makarantun kwana. An yi hakan ne domin rage cunkoson ababen hawa, abin da ya zama ruwan dare a tafiye-tafiyen ƙarshen zangon karatu. Amma wasu da yawa har yanzu sun bar makarantu a safiyar nan. An baiwa ɗalibai a faɗin ƙasar lokaci don kammala jarabawar ƙarshen shekara, wasu kuma sun tafi gida da sakamakon jarabawarsu. Wasu makarantu sun sanar da iyaye cewa za su ci gaba da koyarwa ta intanet don kammala manhajar zangon karatun. Amma wasu iyaye da ɗalibai suna da ra'ayi na daban game da shawarar ma'aikatar ilimi ta rufe zangon karatun da wuri.
Mun yi mamakin cewa suna rufe makaranta a wannan lokacin, suna gaya wa yara su koma gida. Yanzu wace kariya ke gare su? Domin mun yi tunanin cewa watakila za su iya zama a makaranta. Kasancewa a makaranta ya fi zama a gida kariya, domin a gida suna ragaita kuma za su iya kamuwa da cutar Ebola.
Da farko, iyayenmu suna biyan kuɗin makaranta don kawo ƙarshen zangon karatun. Mun rasa yawancin ayyukan, kenan mu je aji na gaba ba tare da kammala karatun ba.
Ana jin za a mayar wa iyaye kuɗin makonni 2 da suka riga suka biya. Na biyu kuma iyayenmu sun yi shirin cewa zangon karatu zai ƙare ran 9 ga Disamba, don haka an janyo musu cikas.
A ƙarshen makon nan ne aka kawo ƙarshen tsawaita dokar hana fita ta kwanaki 21 a gundumomin biyu da lamarin ya fi shafa. Sai dai har yanzu hukumomi ba su sanar da abin da zai biyo baya ba. Ga alama ɓullar cutar na raguwa, kuma adadin sabbin magunguna masu inganci da aka samu a cikin 'yan kwanakin nan ya ragu sosai, a cewar ma'aikatar lafiya. Don haka har yanzu akwai fatan Uganda za ta iya shawo kan wannan annoba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gaya wa uwayen sojojin da suka je yaƙin Ukraine ko kuma suka hallaka cewa yana taya su jimamin mutuwar 'ya'yan nasu a yaƙin. To amma kuma ya ce kada su yarda da irin abubuwan da suke karantawa a intanet game da rikicin. A cewa Amurka, dubun dubata sojojin Rasha da Ukraine ne aka kashe ko kuma aka jikata a yaƙin. Rahotanni sun ce Qatar na gab da sa hannu kan yarjejeniyar samarwa Turkiyya wajejen dala biliyan 10 don farfaɗo da asusun ajiyar kuɗaɗen waje na Turkiyyar. Wasu manyan jami'ai biyu na Turkiyyar sun gaya wa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa aski ya zo gaban goshi game da yarjejeniyar. Turkiyya na fama da hauhawar farashin kayayyaki mafi muni a cikin shekara 24. Hakan ya sa shugaba Erdogan na nufar ƙasashen yankin Gulf da neman ƙarin taimako. Mawaƙin rap Kanye West ya ce yana da niyyar tsayawa takarar shugabancin Amurka a 2024 duk da irin abubuwan kunyar da ya riƙa yi a baya-bayan nan. Fitaccen mawaƙin, wanda dama ya sauya sunansa zuwa Ye, ya wallafa bidiyo na tambarin kamfen ɗinsa a social media. Ya kuma yi ikirarin cewa ya nemi Donald Trump da ya zama abokin takararsa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce matsalar teɓa a Afirka za ta ƙara muni. Ƙungiyar ta yi hasashen cewa a wasu ƙasashen nahiyar nan da ƙarshen baɗi baligi ɗaya cikin biyar zai zama yana fama da muguwar ƙiba. Ana bayyana teɓa da cewa yanayi ne inda jikin mutum ke da kitsen da ya wuce kima wanda zai iya yin illa ga lahiyarsa, wanda kuma ake dangantawa da munanan cututtuka irin su ciwon zuciya da ciwon sukari da kansa. To amma duk da wannan, mata a Somalia na yayin ƙibar.
Wasunsu ma na sayan magungunan ƙara ƙibar wanda hakan ke jefa rayuwarsu cikin haɗari. Ga Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Bushra Nur Muhammad.
Sa ido a kan nauyin mutum wani muhimmin matakin kariya ne daga cututtuka. Wannan shine saƙon likitoci a sassa daban-daban na duniya. Sai dai a Somalia, wasu mata na ganin ƙiba a matsayin wani abin kirki.
Waxaan jeclahay cayilka.
Cewa take yi, "Ina son yin ƙiba. Mutane na da ra'ayoyi daban-daban. Ni dai bana son in zama siririya. Ina son in ƙara jiki, saboda haka ne na so shan waɗannan ƙwayoyi."
Inaan ku cayilaan u cunay.
Fatima, wanda ba shine sunanta na ainihi ba, na ɗaya daga cikin matan Somaliya da dama masu amfani da magunguna irin su Apetamin da Dexamethasone, amma ba don amfanin da aka ce suna da shi tun farko ba. Dexamethasone dai yana maganin cututtuka irin su asma, shi kuwa Apetamin yana sa mutum cin abinci ne, amma idan aka yi amfani da shi fiye da kima yana sa ƙiba cikin sauri. Maryam na shan dukkan magungunan biyu, amma hakan ya janwo mata rashin lafiya ta fuskoki daban-daban. Cikin makonni 3 da fara shan magungunan, nauyinta ya ƙaru da kilo 12, sai dai ba irin ƙarin nauyin da ta yi fatan yi ba ne.
Effectiga ugu badan ee soo gaaray waxaa weeyaan in bishii ugu
Ɗaya daga cikin manyan matsalolin da na samu shine kumburin ciki, amma jama'a sun yi tsammanin cewa ina da cikin wata 8 ne. Haka zalika na yi wata 2 ban ga al'ada ba.
Oo markii ugu dambeysay naxdintii zaa'idka ahay processka yacni igu furay stress.
Idan na yi ba haya kuma sai in ga jini a ciki. Na je wurin likita wanda ya gwada bayan garina, sannan ya sa wani bututu a cikin bakina har zuwa tumbina. A nan ne ya gano wasu jijiyoyi biyu da suka kumbura a cikin cikina.
Laba tuubo oo caloosheeda ku jirana xoogaa ay sameeyeen barar.
Markaad qaadato Aptamil iyo dexamethasone labadii isla qaadato.
Idan ka sha haɗin Apetamin da dexamethasone, to za ka yi fama da ba-haya mai tauri, haka kuma za ka riƙa ganin dishi-dishi, sannan za ka riƙa yin mugun mafarki. Dexamethasone yana sa jikin mutum yana riƙe ruwa da gishiri, abin da ke haddasa kumburin jiki, wanda wataƙila shi ne waɗannan mata ke ganin yana taimaka musu wajen ƙara ƙiba.
Pfizer na ɗaya daga cikin kamfanonin da ke harhaɗa dexamethasone. Wani kakakinsa ya shaida wa BBC cewa dexamethasone magani ne da ke rage kumburi ko zafin wasu sassan jiki, kuma ana amfani da shi wajen jinyar cututtuka da dama. Kamar duka magungunan da likita ke rubutawa, ya kamata a yi amfani da dexamethasone don jinyar cutar da aka ce zai yi maganinta kawai, kuma a ƙarƙashin sa idon wani ƙwararre kan kiwon lafiya. Pfizer baya goyon bayan amfani da duk wani maganinsa don cimma wata manufa daban. BBC ta kuma nemi jin ta bakin kamfanin TIL Healthcare da ke Chennai a India, wanda shine ke samar da Apetamin, amma kamfanin bai amsa ba. Sai dai a shafinsu na intanet, kamfanin ya ce Apetamin maganin ruwa ne mai sa mutum cin abinci, kuma sai idan likita ya rubuta maka shi ne kawai za ka iya shan shi. Amma kuma za ka iya sayan waɗannan magunguna a kanta na shagunan sayar da magunguna ko kemis a ƙasashen Afirka da dama. Kuma ana nuna damuwa akan yadda ake amfani da shafukan sada zumunta wajen tallata magungunan ƙara jiki.
Abaayo, ha isticmaalin. Walaahi waxaan soo xasuustay.
Maryam now warns.
Yanzu Maryam na jan kunnen 'yan mata kan illolin waɗannan magunguna a shafukan sada zumunta. Sai dai baya ga wayar da kai, jama'a da dama na yin kira don a sauya doka a game da waɗannan magunguna. Alal misali, an haramta sayar da Apetamin a Birtaniya, kuma likitoci na gargaɗi kan illar amfani da maganin ta hanyar da bata dace ba. Ko da yake mizanin da ake amfani da shi wajen bayyana kyawun mace ya sha bamban a duniya, akwai haɗarin gaske a yunƙurin da wasu ke yi wajen cimma wannan buri, wanda shine saƙon da Maryam ke fatan miƙawa ga 'yan uwanta mata.
Ta fagen wasanni, Ingila na wasa na biyu yanzu haka a gasar cin kofin ƙwallon ƙafar duniya da ake yi a Qatar bayan hutun rabin lokaci babu wanda ci ƙwallo tsakanin Ingila da Amurka. Tun farko kuma Wales ta fuskanci koma baya a kwatanta na zuwa zagayen gaba yayin da Iran ta doke ta da ci 2-0. A yau ɗin kuma Senegal ta lashe Qatar da ci 3-1. Kenan Qatar ɗin mai masaukin baƙi ta hita daga gasar, ko da yake za ta kuma taka leda su guda. Tsakanin Netherlands da Ecuador kuma an tashi kowa na daci ɗaiɗai. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan BBC London.